Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 21 ko ga watan 11, 2024, daidai da 19 ga watan 5, 1446 hijira. Muna cikin littafin Muwaɗɗa, juz'i na biyu. Littafin Ashafa ka zance, littafin Ashafa na Qadi Iyad rahimahullah, juz'i na biyu, cikin babin wajabcin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisi Abi Rafi, ko ba ba ne, ko hadisin Irbad ibn Sariya ne? Irbad ibn Sariya shine fa wanda ya koro hadisi haddasana ɗin nan ko? Wa kullu dalalatin fin nar, nan muka tsaya. Sai mu tayi wa fi hadisi Abi Rafi, haka ne? A hadisin Abi Rafi radiyallahu anhu wa alihi alaihi, radiyallahu anhu, ya ce anhu sallallahu alaihi wa sallama: la ulfiyanna ahadun minkum, la ulfiyanna ahadun muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma amartu bih aw nahaytu anhu, fayaqulu: la adri ma wajadna fi kitabillahi atba'nahu. Ce wannan hadisi an zo gurin kuma an wuce. Hadisin Muslim ne ya rawaito da tsayinsa da Nasa'i, ai Abu Dauda ka zance, da Tirmidhi. Abu Dauda ya faɗa shi hadisi na 4600, da Tirmidhi hadisi na 2663, da Ibn Majah da Ahmad, Hakim ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada na samu ɗayanku, la ulfiyanna ahadun min ahadun ahadukum ko ahadakum, kada na tarar ko kada na samu ɗayanku, kada a ce an samu wani daga cikinku muttaki'an ala arikatihi, ce kada na sami ɗaya daga cikinku yana kihingiɗe a shimfiɗarsa ko a katifarsa ko a fulo, Arikati ma'ana gado kenan, ya kihingida akan gadansa, yana kihingide. Yatihi al'amru min amri, wani umarni ya zo daga gare ni a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Mimma amartu bihi, daga cikin abin da na ba da umarni. Aw nahaitu anhu, ko na yi hani. Kana kwance daga gadon kai a ce ma ai Annabi ya ce kaza, ai Annabi ya hana kaza. Fa yaqulu la adri, ya ce a ni ban sani ba. Ma wajanna fi kitabillahi atba'nahu, abin da muka samu na littafin Allah shi za mu bi, in ba mu yarda da hadisi ba. An samu mutanen ko ba samu ba? Eh, sai Annabi ya ce to kada ya samu ɗayan mu, ɗaya daga cikin mu, a ce kana kihingiɗe ka ƙare ta hadisin Annabi, kana kihingiɗe a ce Annabi ya ce kaza, ka ce baka yarda ba, ka ce mu littafin Allah, abin da duba ya cikin littafin Allah, saboda hedanci fa dan a hana abu sunnar Annabi. Wai wani ya zo yake cewa wai lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya mutu, wai sai shedan, wani malami ne fa, wai sai shedan ya iyo higar mutane, ya zo da tilin da buhu niki-niki, duk kuma buhunhunan littafi ne. Yana zuwa ana zaman makoki, ana zaman makoki, ana zaman makoki, kafin a ankara he ya kwaɓa wannan littafin da na Annabi. Shi kenan ba aka rasa wanne ne na annabin, wanne ne ba na annabin. Kaji lokacin da Annabi ya bar duniya ma babu littafin, Alƙur'anin ma ba a rubuta ya bai, daga baya ka rubuta. Wai ne ya faki idan mutane he kwaɓa a cikin littattafan Annabi. Shi kenan aka kasa ganewa wanne ne nasa, wanne ne ba nasa. Kuma ya manta da cewa sai da bayan shekara da shekaru aka fara yin littafi bayan mutuwar Annabi. Duk sahabbai duk abin da suka haddace da ka suka haddace. Sahabi ɗaya ne yake rubutu, shi ne Abdullahi bin Amr, wanda suka rawaito hadisi daga littafi shine irin su wannan Amr bin Shu'aib bin Abihi an jaddihi, ya rawaito daga kakansa, ko Muhammad bin Abubakar bin Hazmin, shi ma ya rawaito daga littafin kakansa. Shi ma kuma Annabi sallallahu alaihi ne ya faɗa suka rubuta. To yanzu mutum yana daga zaune zai karyata Annabi, ko a ce Annabi ya ce, ya ce bai yadda ba, ce abin da muka samu a littafin Allah shi kenan, ga sunan kuma suna ga sunan duk ga sunan ya abin da Annabi ya faɗa, ai duk abin da Annabi ya faɗa ba sai aiki da shi, sai iya abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Kuma ya Annabi sallallahu alaihi ba zuwa ya ajiye Ƙur'anin ya tafi sa ba, ko shi ya fassara Alƙur'ani, ita ku sunna ai Ƙur'ani take fassarawa, ko? Wa fi hadisi Aisha radiyallahu anha, sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an tarakkasa fihi. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani abu da ya sassauci a ciki, sumbatar mace. Wani ne ya sumbaci matarsa, sai ya ce ki je ki ce da Annabi mutum ya sumbaci matarsa da azumi, azuminsa ya karye ko yana nan? Ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta samu Aisha ko Ummu Salama, sai ta ce masa, sai ta ce mijina ne ya ce tambaya masa Annabi cewa ya sumbace ni da azumi, wai azumin sa yana nan? Sai ta ce ke ai mu mijin mu yana yi, Annabi sallallahu alaihi yana yi, ya sumbaci matarsa bayan kuma yana da azumi. Ta koma ta gaya masa, ta ce ai kaji Annabi sallallahu alaihi ma yana yi. Sai kai fafaro ta, ke mu din kamar Annabi muke, ba ki da hankali, ba ki san cewa shi Annabi an gafarta mar ba. Sai ya koro ta ta dawo. Da ta zo ya Annabi ya ce wannan ƙofa, sai ta ce ai wai mijinta ne ya sumbace ta, ta zo za ta tambaya. Ya ce ba ki gaya mata ni ma ina yi ba? Sai ta ce na gaya mata, amma ta ya koro ta ya ce wai kai ba kamar su kake ba.
Sai Annabi ya fusata, wato hidan an gafarta masa zunubi, he abin da ya ga dama kenan. Sai ya ce shine tarakkasa fihi, ya yi sassauci a ciki. Fatanazzaha anhu qaumun, sai wasu mutane daga cikin sahabbai suka ɗararewa abin, suka ƙi aikatawa, saboda suna ganin kamar tun da shi Annabi an gafarta masa, in yayi ba komai, su in sun yi da laifi. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam fa hamidallah summa qala, sai labari ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tahi ya ce, yawa Allah ya ya ce, ma balu qaumin, me yasa mutane yatanazzahuna an shay'in asna'uhu, suke tsantsanin abin da na aikata, suke gujewa abin da na aikata? Fa wallahi, na rantse da Allah, inni la'alamahum billahi, na fi su sanin Allah, wa ashadduhum lahu khashya, kuma na fi su tsoron Allah. Da haka dan Allah ya gafarta min ba yana nufin ne abin da ga dama ba. Haka ne ko? Da haka sai ya ja kunnen su cewa kar a sake aiman haka, kar a sake yin haka. Wannan Bukari ya rawaito shi, hadisi na 6101, da Muslim. Da haka kenan babu wani abin da Annabi zai aikata ka ji kai ba za ka aikata ba. A tsananin ƙauna zai sa duk abin da ya aikata kai ma sai ka aikata, ko da bai daidai da ra'ayinka. Wannan ita ce ƙaunar. Ƙaunar da za ka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka so abin da yake so, ko kuma ka ƙi abin da yake ƙi. Amma ka ƙi abin da yake so, ka so abin da yake ƙi, kuma ka ce kana so, kana son sa. Wa ruwaya anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alƙur'anu, ya ce shi alƙur'ani sa'abun mustas'ibun, ya ce alƙur'ani fa yana da wahala, gagara ba dauni, yana da tauri, amma alaman karihahu, ga wanda ya ƙi shi. Ga wanda ya ƙi shi baya son sa, to abu ne mai wahala. In dai baka nuna kana son karanta shi ba, to ba za ka sha wahalarsa. Amma an ka nuna kana son sa, to duk wuyarsa za ka jure ta, sai ya dawo sauƙi, ko? Da haka wanda yake da ra'ayinsa, wanda baya da ra'ayin Alƙur'ani, to yana wahalar da shi, saboda shi so yake yi ya same shi araha. Shi ko dole sai ya zama abokinka, kuma ba a haɗa shi da komai, dole sai ka ba shi lokacinka, kuma dole sai kana sansa, kana jin kana sansa. Kamar yanzu a ce kana zaune, mutumin da yake kallon bal, irin zumuɗin da yake yi baya so a tashi, ko a ce kai ma in kana karatun Alƙur'ani ba ka so, in kana sauraron karatun Alƙur'ani ba ka so a daina, in kana sauraron karatu ba ka so a daina, kana jin daɗin kana yi. To kaga mutanen da suke da wannan kaɗan ne. Amma mutanen da za su ga abubuwan irin wannan na kallon bal ne ko kallo irin wayannan, sai su ji ba sa so a gama, suna marmarin abu. Amma an kuma karatu ne, ka ji ba za a yi marmarinsa ba, sai ka ji so ake ma a yi sauri a gama. Alaman karihahu wa huwa al-hakamu, kuma shi Alƙur'ani hakamun ne, hakim ne, ma'ana mai hukunci, mai rarrabewa ne. Famanistamsaka bi hadithi, wanda ya riko da hadisi na, wa fahimahu, ya fahimce shi, wa hafizahu, ya haddace shi, Ja'a ma'al Qur'ani, to zai zo tare da Alƙur'ani. Wa man tahawana bil Qur'ani, wanda yayi wasa da Alƙur'ani, ya rena, ya ƙi bashi lokaci, ya yi sakaci da karatunsa, wa hadithi, da kuma hadisi na maganganuna, khasirar duniya wal akhirah, to ya taɓe duniya da lahira. An gane ko? Cewa shi Alƙur'ani yana da wahala ga wanda baya son sa. Wanda baya son Alƙur'ani, Alƙur'ani zai wahalar da shi. Wanda yake son sa ko zai same shi. Kuma shi Alƙur'ani hakamun ne, mana shi hukunci ne kuma gaske ne, babu wasa a cikinsa, babu gangan. Duk lokacin da aka jaya, in aka koma ga Alƙur'ani ɗin, za a warware, inda an san shi. Da haka duk wanda ya riƙo da Alƙur'ani, ya riƙo da hadisi, wa fahimahu, ya fahimci karatun, ya fahimci maganganun Annabi, ya haddace, to fa ya fahimci Alƙur'ani. Don ba za ka fahimci Alƙur'ani ba sai ka fahimci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda Annabi ya fassara Alƙur'ani shine sunnar dama ko? To ka ce kana so ka fahimci Alƙur'ani amma ba abin da ya haɗa ka da maganganun Annabi, kaga ba zai fahimtu ba. Da haka wanda kuma ya rena Alƙur'ani, ya yi sakaci, ya yi wasa da kuma hadisin Annabi, to ya taɓe duniya da lahira. To kaga kenan babu karatun da ya kai Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sunnar wani ba. Wani hadisin Abu Shaikh da Abu Nu'aymin da Dailami da haka suka rawaito shi, kamar yadda ya zo a cikin Manahil. Umirat ummati, ya ce an umarci al'ummata an ya akuzu bi ƙauli, su riko da maganata. Waye umarci al'ummarsa? Allah ko? To ba mu ji wanda ya umarci al'ummar Annabi da su yi riko da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce umirat ummati, an umarci al'ummata an yi akhudhu bi qawli, su riko da maganata, wa yuti'u amri, kuma su bi umarnina, wa yattabi'u sunnati, kuma su bi sunnata. Faman radiya bi qawli, wanda iya yadda da maganata, faqad radiya bil Qur'an, to ya yadda da Alqur'ani. Kaga kenan wanda ya ƙi yarda da maganar Annabi, to ya ƙi yarda da Alqur'ani ne. Haka ne ko? Ƙala Allah ta'ala, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, aya ta 7 cikin Suratul Hashri. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da Annabi ya hana ku ku hannu, abin da ya umarce ku ku bi, abin da ya hana ku ku hannu. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Hakkin Annabi shine idan ya ce ka yi, ka yi, in ya ce ka bari, ka bari. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama, ya ce duk abin da ya faɗa mu bi, in na bi ne, in na hannuwa ne, duk abin da ya hani mu hannu. Kaga Allah ya yarda da shi kenan ko ya san ba zai umarce mu da ɓarna ba, ba zai hana mu alkhairi ba. Haka ne ko? Da haka hadisin wannan Abu Ya'la, Abu Shaikh da Abu Nu'aymin da Dailami a cikin Musnad al-Firdaus.
Da kuma Dailami suka rawaito shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man iqtada bi, wanda yayi koyi da ni, fa huwa minni, to yana tare da ni, muna tare. Wanda yi koyi da ni muna tare da shi. To Allah ya sa muna tare da shi. Wa man ragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata, falaysa minni, baya tare da ni. Wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Wanda ya yi koyi da sunnata muna tare. Wanda ya kyamaci sunnata to ko ba ma tare da shi. Wannan hadisi Ma'amar ibn Rashid shi ya fidda shi a cikin Ibn Rashid ya fidda shi a cikin Jami'a. Ya fidda shi a cikin Jami'a hadisi na 20,568. Amma hadisin Hassan al-Basri ne ya fidda shi mursalan ne. Amma shi wanda Ma'amar ɗin ya fitar da shi ne da lafazin manistan nabi fa huwa minni, wanda ya koyi da ni to yana tare da ni. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna ahsana alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha. Yace wannan hadisin ma kaga mashahuri ne a bakin jama'a ko, musamman Ahlus sunna, cewa inna ahsanal hadithi kitabullah, mafi kyawun zance mai daɗin, mafi daɗi zance mafi daɗi shine littafin Allah. Ga kyau ga daɗi shine littafin Allah. Wa khairal hadiya hadi kai mafi alkhairin shiriya. A wata ruwayar kuma wa khairul huda, ko kuma hadi ne, huda ne ko hadi? A wata nuska ɗin wa khairul huda, mafi alkhairin shiriya hadiyun nabi. A wata ruwayar huda Muhammadin ko hadi Muhammadin, hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Ita ce mafificiyar shiriya, ita ce shiriyar da Annabi ya bar mana, ya bar mu akan shiriyar da tafi kyawu. Da haka duk wanda ya yi wani gun da kai, to da kai da shi ɗin ba wanda zai amfana wani. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka ƙirƙira, muhdathatuha. Shine wa khairul hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne ƙirƙirarru. Muslim ya rawaito hadisin da Ibn Majah. Duk kuwa abin da yake ƙirƙirarren abu ne to bid'a ne, duk bid'a ɓata kenan, duk ko ɓata to a wuta, ba shi da inda za shi sai wuta. In kawo motar ɓata sai a tahir jahannama za ku sauka ko?
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلم ثلاثة. Yace shi ilimi gida uku ya rabu. Aya ya rabu gida uku. Shi ilimi ɓangare uku ne. Fama suwa zalika fa huwa fadlun, duk abin da ba wannan ba to rara ne, ya zama saura. Da haka ilimi in bai shigo cikin nan ba to kuma farfajiya ne, uwar ɗakin ga su uku hinin uwar ɗakin. Na farko, ayatun muhkamatun, ayatun muhkama ce aya. In aka ce muhkama, ai ayar da za ta ɗauki fassara. An gane ko? Da haka iliminka ya taƙaita akan ayoyin da za su ɗauki fassara. Akwai ayoyin da ba su ɗauki fassara ba? Ayoyi kala ne? Akwai muhkam da mutashabih. Ko? Shi muhkam shine abin da zai ɗauki fassara kai tsaye, kuma za ka iya fashin baƙi a kansa, ka iya hirhi. Akwai kuma abin da zai ɗauki fassara kai tsaye amma ba za ka iya hirhi ba, ba za ka buga misali a kansa kuma ka ɗauki kai hirhi ba. Da haka kamar ayoyin rabon gado, kaga muhkama ce, as-sariq was-sariqa, duk waɗannan ayoyi wanda za su ɗauki fassara a hirhi, da wasu daga cikin ayoyin tauhidi. Amma aka zo aka ce aya ta zamo tana bayanin sifa, to yadda ta zo haka za ka fassara ta, amma baka mallaki za ka yi hirhi ka ba da misali ba ko? Aka ce yadullah fauqa aydihim, za ka ce ga yadda hannun yake ne? Kaga ba zai yi ba. To aya mu kam, aya da za ta ɗauki fassara ta ɗauki herhi, da aya da za ta ɗauki fassara ba ta ɗauki herhi ba. Sai kuma ayar da take mutashabi, ita ce ita kuma ba ta ɗauki fassara ba. Kamar ayar da kamar farkon sura alif lam mim ko, duk waɗannan ba su ɗauki fassara kai tsaye ba tunda baka sani ba. Rajiman bil gaibi, ma ka fassara sai dai rajiman bil gaibi ko? Da haka ba za su ɗau fassara ba. To shine ayatun muhkama ɗaya kenan. Na biyu, sunnatun adila, sunnatun qa'ima. Ok, faridatun adila ne ko? Aw sunnatun qa'ima, ko kuma sunna tabbatacciya wadda har annabi ya bar duniya bai canza ta ba, ba a soke ta ba ita ma. Kaga a sunna ɗin ayo akwai nasik da mansukh ko? Dole in za ka yi karatun hadisi sai ka san wannan hadisi, sai ka san tarihi dole. Dole hadisi sai ka san tarihi, sannan aya, sannan kuma shi tafsiri sai ka san hadisi. Kaga kenan sai ka san tarihi da hadisi da kuma tafsiri, domin ka iya ba da labarin saukar ayar da kuma manufarta da dalilin saukarta. To a hadisi ma akwai wanda yake za ka ga hadisin wannan ya soke wannan, kamar yadda a aya akwai wadda take nasik da mansuk. Na manta a cikin aya mutashabe ɗin akwai, ma'ana akwai wa'in ba shi ba mutashabe ɗin ba zai ɗau fasara amma kuma an daina aiki da shi, kaga ba za a aiki da ita ba kenan ko? Kamar wallati yatina alfahishata min nisaikum ko fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna Fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila wallazani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma. Kaga idan mace ce ta zina a kule ta, idan namiji ne ya zina a yi ta dungure mar kai ana tsokanarsa. Sai aka janye wannan hukuncin aka kawo. Kaga wannan hukuncin ba za a ɗauke shi ba, za a aiki da shi ba ko na farko. To sunnatun qa'ima shine sunnar da ba a soke ta ba, ta tabbata ba a batta ba har bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma faridatun adila, ko kuma farilla abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi wadda ba za a karkata, babu karkata, Allah ya riga ya farlanta. To wannan shine addini, ka san abubuwan da ka san aya, ka san hadisi, ka san abin da yake wajibi da abin da ba wajibi ba, shine ilimi. Wa anil Hasan, wannan hadisin ma Abu Dawud ya rawaito shi da Ibn Majah da Hakim. Amma Imamu Suyuti a cikin Jami'u Sagir ya ɗan karkata zuwa ga cewa hadisin ya inganta, ya karkata zuwa ga cewa hadisin ingantacce ne, amma Imamu Zahabi ya ce hadisin da'ifi ne. وعن الحسن بن أبي الحسن رحمهم الله قال صلى الله عليه وسلم حسن ابن أبي الحسن البصري كده. قال صلى الله عليه وسلم: أمل قليل في سنة خير من أمل كثير في بدعة. Yace ɗan aiki ɗan kaɗan a sunna ya fi aiki mai yawa a cikin bid'a. Yace aiki kaɗan ya fi bid'a komin yawanta. To wannan shi ma hadisi ne wanda ya nuna cewa kenan komin ƙanƙantar sunna aiki da ita ya fi rarumowa bid'a komin yawanta. To amma yanzu me wacce ake marmari? Wa qala sallallahu alaihi wasallam: inna Allaha ta'ala yadkhulu al-abdu al-janna bi sunnatin tamassaka biha. Kaji Ma'amar bin Rashid ya fidda shi a cikin Jami, hadisi na 20568, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yudkilul abdal jannata, za a shigar da bawa aljanna bis sunna, ta hanyar sunna tamassaka biha, da ya riko da ita, sunna guda da kai riko da ita, to za a shigar da kai aljanna sakamakon riko da wannan sunna. Amma hadisi ne mursal, ce aiki kaɗan a sunna zai kai ka aljanna. Riko da sunna kenan jirgin ceto kenan ko? وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المتمسك بسنتي عند فساد امتي اجر 100 شهيد. Yace wanda ya riko da sunnata a lokacin da al'ummata suke barna, to yana da ladan mutumin da ya mutu shahada guda 100. Almutamassiku bi sunnati, wanda ya riko da sunnata inda fasadi ummati, A lokacin da al'ummata suke barna, suke fataka, shi kuma ya riko da sunna, lahu ajru mi'ati shahid, yana da ladan shahidi mutum 100. Suyuɗi ya fitar da shi a cikin Manahil, amma bai ambaci wanda ya fitar da shi ba, bai ce wane ne ya fitar da shi ba. Kenan ba shi da mafita ko? Ga dai a cikin Ashafa, amma ba shi da wani babban littafi da za a ce ga inda aka samu shi. Kamar tafsirin Ƙurɗubi ne, sai ka ga hadisai da dama, ka ƙari iya binciken ka rasa inda ya samu su, tunda baya in ba ka samu mai taƙibi, mai taƙibi ma ya kaji ya ce hima bai san, ya yi iya bincikensa bai gano shi ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallama inna bani isra'ila iftaraqu ala isnataini wa sab'ina milla. Yace bani Isra'ila sun rabu har gida 72, sun rabu ƙungiya ƙungiya a cikin Yahudawa 72. Wa inna ummati taftariqu ala salasa wa sab'ina kulliha fin nar. Al'ummata za su rabu gida 73, kowace ‘yar wuta ce, illa wahida, sai ɗaya, ɗaya ce akan hanya. 73 addinin Musulunci za a samu ƙungiyoyi 73, duk tarkace ne, ‘yan wuta ne, amma ɗaya ce a aljanna. Ƙalu wa man hum ya Rasulallah? Ƙala allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi. Shine abin da nake kai ni da sahabbaina a yau, abin da nake kansa ni da sahabbaina shine wanda zai kai ka ga tsira gobe kiyama, ya kasance baka yi ga cikin wayancan ƙungiyoyi da za su yi ga wuta ba. To me abin da annabi yake kansa? Shine Alƙur'ani ko da kuma abin da ya fahimtar da shi na sunna, Allah ya fahimtar da shi. Kaga kenan addini shine bin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ka ce kana bin sunnar Annabi, zaka zama abin tsangwama? Eh, ba za ka zama ba. Idan yanzu aka ce Ahlus sunna suna wa'azi, ba sa cewa kowa komai daga Ƙur'ani sai hadisi, wayancin mutanen me yasa suka tsani yan izala ne? Me yasa aka tsani mu? Me yasa suka tsani Ahlus sunna? Kuma sun ce suna son annabi, kuma mu mun ci ba abin da za mu yi sai abin da annabi ya yi. To me yasa muka zama abin tsana? Suna son annabin kuwa?
Saɓanin abubuwan su suke.
Ai su abin da suke magana.
Kaga inda kana son annabin, ai sai ka ce to wa'annan wanda suke so yanzu, wa'ancan mutanen abun ne da suke son kuɗi, ba son kuɗi suke ba. Sai ga a Kano in kana son kuɗi sai ka zo ka sa jar hula ka tafi gurin wani ɗan siyasa, he a cire ma jar hular, he a sama wata hular, he a baka kuɗi. Ba haka suke yi ba? Yanzu suna nan suna ta yi, in kana son kuɗi ka je ka sa, he a cire ma, he a sama wata, he a baka kuɗi. To kaga ai kana san abun ne yasa ka je ka aka yi mako. To me yasa kai ma ka ga mu muna cewa daga Alƙur'ani sai sunnar Annabi, abinda Annabi ya shi za mu yi, abinda bai ba za mu yi ba. Dan me yasa muka zama abin tsangwama a gurinka? Ba ka ƙaunar, kana ce mana wa ƴan wuta ne mu. Mu mun yi riko da sunna, ka ce mana ƴan wuta. Kai kuma kayi maulidi wanda Annabi bai san da shi ba, ka ce kai dan aljanna ne. Abin da ba a cewa komai ko? Yasa duk suke musu horon kar su karatu, dan duk abin da aka ce maka ce to.
Saboda duk abin da kai ilimi ai an san cewa za ka samu yancin kanka ko? To 73 nan da 'yan wuta ne, guda ɗaya ne 'yan aljanna. Su ne wanda suke ba muka ce mu ba, wanda suka riko da sunnar annabi da alƙur'ani ko? Qalu wa an Anas ko? Qala sallallahu alaihi wa sallama man ahya sunnati qad ahya faqad ahyani wa man ahyani kana ma'i fil janna. Wanda iraya sunnata ya raya ni, wanda ya raya ni ko muna tare a aljanna. Yace man ahaya sunnati faqad ahayani wa man ahayani, ya ce kana ma'i fil janna, to muna tare da shi a aljanna. Wannan hadisin akwai hadisin zai zo a gaba, wani yanki ne na wani hadisi da za a faɗe shi a can gaba. Man ahayani, man ahaya sunnati faqad ahayani wa man ahayani kana ma'i fil janna. Wa an Amr bin Auf al-Muzani anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal bin al-Haris, ya ce da wa Bilal ibn al-Haris, man ahaya sunnati sunnatan sunnatan min sunnati ko wanda ya raya sunna daga cikin sunnata, qad umitat, an matar da ita, sunna ce aka matar da ita, shi kuma ya zo ya rayo ta, ya farfado da ita, amma mutane sun kashe ta, kai kuma ka zo ka farfado da ita. Ba'adi bayana, fa inna lahu min al-ajri misla man amila biha, to yana da ladan kwatankwacin adadin mutanen da suka yi aiki da wannan sunnar da ka rayo ta, min gaira an yankusa min ujurihim shay'a, ba tare da an rage ladan su ko kaɗan ba. Wa man ibtada bid'atan dalalatan, wanda ya kirkiri bid'a batacciya, la turdillah wa rasulahu, ce wannan bid'a da ka kirkiro Allah ba su yarda da ita ba da manzansa, ba ta neman yardar Allah da manzansa ba ce, ba a nemi yardar Allah da ita ba, kuma Allah bai yarda da ita ba, manzansa bai yarda da ita ba. Kana alaihi mislu asamu man amila biha, to yana da zunubi adadin mutanen da suka yi aiki da ita. La yanqusu zalika min awzarin nasi shay, ba za kuma a rage ko kaɗan daga cikin zunubin mutane a bashi ba, a'a shi ma nasa za a yanko ma da shi da ya sa su da su da suka yi, kowa nasa zunubin daban. An gane ko? To wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 2677, da Ibn Majah hadisi na 210. Tirmidhi ya ce hadisin hasan, yana da kyau in hadisin. Munzari a cikin Targhib wa Tarhib ya ce matruk, ya ce hadisin fa akwai rawan da ba a karɓar hadisinsa. Da haka wannan karatu da muka ya nuna kenan mahimmancin riko da sunna da nisantar bid'a. Duk da shi wannan littafin a gurin duk wanda ya san ya san shi ne mu a nan ƙasar, kamar a gurin ga waɗanda suka danganta kansu da shi ko? To amma wannan karatun da yake cikinsa ya kamata a ce bai ɓuya a gare su ba, ko ba haka ba ne ba?
Yawancin karatun ba sa aiki.
Eh, ko kuma karatun ne baya fita, kamar yadda mutum zai gano inda gaskiya take, haka za a yi a tafi da shi a rububi ko?
Inda kaga duk cikin malaman nan ba wanda bai karanta arba'una hadisi ba, amma kaga ba sa aiki.
Haka ne. Eh, son zuciya ne. Amma ko wannan babin aka gaya mutum ai ya san cewa soyayyar annabi ai ba ta tsaya a waƙa ba.
Matsala ba wai karatun ake yanda ake bai.
Ba karatun ake amfani da shi.
Sai a karanto akalla shafi guda.
Eh, haka ne. Ba za ka iya ganewa Yawwa.
Shi kawai malamin sai in ce kai ba annabi ke kawai abin da malamin sai kawai shi kawai yake
Sai ka ce ba sai ka je ba?
Yadda.
Sai ka je.
Ni kawai abin da malamin sai shi yake.
Eh, je yi ya abin da ya ga dama. Ai akwai lahira ko?
Shi kawai ya koya mai akwai.
In an je lahira ya yi bayani.
Da ko na gwamnati za a yi sai da Allah ce to.
Allah ya rufa asiri. Mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.